To fa turƙashi, a halin yanzu dai al'amura na ci gaba da fitowa fili, shirin ƙasar Isra'ilawa akan ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasar Najeriya, a Najeriya ma arewacin Najeriya. Isra'ilawan dai na shirin ɗiban matasa aikin soji a ƙasar ta Isra'ila, domin a yanzu haka dai tura ta kai bango, abubuwa sun fara fitowa fili, asiri dai ya fara tonuwa bayan da gwamnatin Najeriya ta ba wa ƙasar Isra'ila matsuguni tare da ƙasar Amurka da ma ƙasashen Turawa, don a yanzu haka gwamnatin Tinubu na ci gaba da amincewa da ƙasashen Turawa. Ashe ashe dai abubuwa a ƙasa suna nan za su ci gaba da fitowa. A don haka 'yan gwagwarmaya da dama ke ci gaba da kiraye-kiraye ga al'ummar ƙasa domin gane inda aka dosa da kuma fahimtar manufar waɗannan Yahudawa, domin tabbas akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan batutuwa da suke fitowa fili, domin ka iya zuwa kai asarar rayukanka a matsayin neman kuɗi. Amma dai ga Dr. Abba El Bashir cikin wannan bayanai nasa kamar yadda za ku ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wata sanarwa ce muhimmiya ya kamata dukkanin al'ummar musulmi su saurare ta, kuma tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Mutanen Isra'ila sun mai da hankali 100% wurin kwasar mutanenmu, mu mafi yawa ma mutanenmu na arewacin Najeriya. Da akwai Yarabawa da Inyamurai, musamman Inyamurai da yankin Niger Delta ɗin nan, da kuma wasu ɓangararruka na ƙasashen Afirka su Ethiopia, Uganda, Kenya, duk suna tura mutanen su Isra'ila domin a je a yi, wato a tura su a matsayin sojoji. To wannan yaƙi da ya faru da kuma mutuwa da aka ga suna ta yi ya sa yanzu an daina ɗebo waɗannan mutane ko kuma sun daina zuwa. Saboda haka su mai da hankalinsu yanzu arewacin Najeriya. Wannan arewacin Najeriya da suka mai da hankali, suna laluba ne a social media, suna lalubar mutane da suke da sha'awa daga yara ɗan shekara 18 zuwa shekara 30 da wani abu suke laluba, suke ɗauka. Yanzu nan za su yi magana da kai, su tattauna da kai, kuma za su baka dama ta zuwa Isra'ila, ka tafi a matsayin sojan Isra'ila, ka je kuma kai ta ta'addanci, kai ta kashe uwanka musulmi. Duk wata abu da kake buƙata nan gare shafi ɗan kuɗaɗe da za a baka, duk za su baka. Wannan kuɗin rayuwarka ne dama suke baka, a cikin kuɗaɗen da za ka kashe na rayuwarka ne suke bayarwa. Sun shigo sosai, a shigowar su Isra'ila, shigowar su Najeriya, sun shigo kamar yadda kowa ya sani cewa Isra'ila ta shigo Najeriya a hukumance, kuma tana ta aikace aikace. Saboda haka akwai ejojin su suna nan da yawa. Wannan da kuke gani, Hananiya Naftali, ɗaya ne daga cikin irin jagororinsu waɗanda suke ɗaukar hankalin matasanmu na arewa da hada-hada ta kuɗaɗe, cewa za su yi hulɗa da kai, kana sha'awar zuwa Isra'ila, za ka zama soja, za ka zama wane ne, za ka zama wane ne, za su baka kuɗi nan take. In ka nuna kana da sha'awa, za su nemi wato ka bayar da wallet ɗinka na wato crypto, su tura maka dala, ka je ka juya kuma ka canza kuɗaɗenka, ka ci gaba da mu'amalarka. Daga nan kuma in baka da komai, za su ɗauke ka zuwa Isra'ila. Ko da baka da komai, za a sa maka passport, domin duk hukumomin nasu ne, suna da alaƙa da gwamnati sosai. Kun san ƙasar tamu yadda take, in kana da kuɗi ba abin da ba za ka yi ba. So balantana ba kuɗi ba, dama duk yaran su ne a cikin mulki da sauransu. Saboda haka duka irin waɗannan hanyoyi ne da ya kamata mutanen mu su gane su kuma kula. Mutuwa ce zallanta. Isra'ila ta shigo ƙasa tana ɗiban mutane, kuma idan mutum ya biye kwaɗayi to zai samu kuɗi kuma zai rasa ransa, domin ƙasa ce da kuna kallo kwanan nan wani soja na Amerika ranar ɗaurin aurensa ya harba kansa ya mutu, saboda ya tabbatar da cewa idan ya tafi Gaza mutuwa zai. Sannan da kansu suke zuwa, da an ce za a fita, za a shiga wannan Gazan, za ku ga da yawa suna ɗauko abu suna harba kansu suna mutuwa, saboda da su je su mutu a irin wannan mutuwa wacce za su zo ba kafa ba hannu, hannaye guda biyu babu hannaye, kafa duk babu, wato rayuwa ba daɗi, gwanda su yi mutuwa ta salama, saboda masifar da take cikin Gaza da irin masifar da suke gani a West Bank da sauransu. So a wannan yunkuri da ake ciki na ƙoƙarin mamaya da duniya take buƙata, suna buƙatar soji. India yanzu ta rage bayarwa, Ethiopia sun rage bayarwa, Sudan da ake kwasa ga masifar da ake ciki, abubuwa da yawa dai. Saboda haka ba inda yake da sauƙi shine illa a taho arewacin Najeriya. Su ma yankin Yarabawa dama ba za su je ba, Inyamurai dama su suka fara zuwa, su ma sun daina.
To babu wawaye shashasha irin mutanenmu da akan kuɗi ba abin da ba za su yi ba. Saboda haka ga sanan suna ta yawo suna bibiya dala 1,500, dala kaza, dala kaza, duk maganar da ake yi magana ce ta kwasar wato mutanenmu da ba su dama su shiga cikin wato ta'addanci na kowace fuska, ko ta'addancin Isra'ila, ko ta'addanci a Syria, ko ta'addanci a Sudan, ko ta'addanci, sorry, ta'addanci a Libya da sauran duk irin waɗannan ƙasashen da ake sa ran ta'addanci zai fasa. To kuma dama nan ne ake buƙata, musamman Syria da Isra'ila, nan ne wuraren da ake buƙatar a ɗibi mutane a kai can. Kuma duk duniya yanzu sun fara janyewa, mu ne dai yanzu da yake shugabanninmu duk sun salwantar da mu. Kuma duk waɗannan abubuwa da ake yi ga sanan, ya kamata a ce inda ƙasar da tsari da kuma tunani cewa ana da wato kyakkyawar kula da shugabanni, to ya kamata da ganin wannan ya zama cewa an yi reporting wannan asusu kuma an kulle shi, kuma ya zama cewa an yi duk abin da za a yi su ga cewa an kama waɗanda suke da hannu wurin yin waɗannan abubuwa. Amma babu abin da za a yi musu. Saboda me? Saboda da ɗaurin gindinsu Isra'ila ce da kanta take aikin da kanta. Saboda haka babban magana shine kira ga 'yan uwa, iyaye su kula da 'ya'yansu, samari su kula sosai da irin waɗannan abubuwa. Duk inda aka ga irin wannan da kuma wani abu mai kama da wannan, to ku sani mutuwa ce, ku sani mutuwa ce, ku sani mutuwa ce, ta'addanci ne. Za a baka kuɗi in kuɗi kake buƙata, da talaucin nan da kake fama da shi yanzu nan za su mai da kai mai kuɗi, amma fa za ka mutu. Illa iyaka rayuwarka ce kawai za ta ƙare. Yawa, in kuma mutum ya rayu ya ga cewa gwanda da ya zauna cikin talauci na wato shekarunsa, gwanda ya zauna arzikin koda wata ɗaya ne yayi ya mutu, to wannan babu damuwa. Amma tabbas wannan ce damuwar, ko kuma wannan ne hadafin da ake ƙoƙarin kwasar al'ummar mu a ciki. Saboda haka yan uwa mu kula, gashi nan suna ta laliban mutane daban-daban, muna ta samun rahotanni, wasu ma za mu ta kawowa daban-daban daban, don a kula, don a kiyaye, don a kula, don a kiyaye. Sun fito tsayin daka domin yin wannan aiki. Haka masu sha'anin haka sada zumunta da sauransu, su ma suna nan suna irin nasu da sauran al'amura da yawa. Sun fito da kuɗaɗe manya domin yin wannan aiki. Yanzu nake ganin rahoto ma da yake nuna hatta wannan zanga-zangar da aka yi ta Iran, duk mutumin da ya ɗora wato wannan zanga-zanga a shafinsa, dala 200 ake biyansa. Duk ɗorawa dala 200 ce, duk ɗorawa dala 200 ce. Kun ga kenan dole mu ga su BBC suna da ɗorawa, saboda su ba biyan dala 200 za a yi musu ba, su biya ne mai nauyin gaske. Saboda haka duk wannan al'amari, musamman wannan shekara, al'amura sun taho da ƙarfin su, musamman yankinmu na arewacin Najeriya. Sai mun kula sosai, sai an kula, sai an kula da 'yan siyasa, sai an kula da malamai, sai an kula da wato influencers da yawa, sai an kula sosai. Duk wani motsi da za a gani yanzu da duk wasu manyan influencers za a ga sun canza hanya suna yin wani abu daban, to ayi haƙuri. Da yawa wayannan kuɗaɗe suke karɓa na Isra'ila, kuma sun shigo kuɗi suke bayarwa babu dare ba rana. Illa iyaka dai mutum ya sani zai yi wasa da imaninsa, kuma zai wasa da mutuncinsa, zai wasa da kuma rayuwarsa gaba ɗaya. Domin shi bature ba fa ya ba kuɗi wallahi ka ci banza, wallahi baya taɓa ba kuɗi ka ci banza, ƙarya kake. Ya ba kuɗi za ka yi aikin kuɗin, in baka yi aikin kuɗin ba za ka mutu. Ko kuma ya sa ka a record kana ganin ka ci banza, ran da wani abu ya taso ya fito da record din, watakila ƴaƴanka, watakila surukanka, sai a ga sunanka a cikin layin yan ta'adda, layin yan ta'adda. Baka san kuɗin ko ta wani asusu aka shigo da shi ba, baka sani ba wani irin kuɗi ne. Amma in dai ba ta taho, ka sani za ka ga sunanka a cikin mummunan list, wanda ko ka mutu ko kana raye, sunanka da sunan ƴaƴanka ya riga lalace. Ba kuma mai wanke ba kuma mai gyarawa. Inda haka karɓa ka fassara, ka je ka ci, wataƙila haka sai dan gida ma, ko haka sai mashin, ko haka sai wani abu, ka canza rayuwarka, ka tabbatar da cewa wannan aikin kai. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka ba mu cewa lafiya, Allah ka yi riko da imanin mu, Allah ka ba mu sabati, alfamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To Allah shi kyauta, Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya kawo mana sauƙi da mafita da rangwame akan wannan hali da aka jefa al'ummar Najeriya da ma Afirka baki ɗaya. Kana ƙasar ka har ka dinga tunanin zuwa wata ƙasar a matsayin soja, bayan da ake cikin masifa da kuma rikici tsakanin ƙasashen Turawan da ma maƙwabtan ƙasashen su. Wannan al'amari ne daidai kamata mu lura, mu gane, mu fahimta, mu kuma farka daga baccin da muke yi, domin tabbas ƙasashen Afirka an maida mu bayi, ƙasashen Afirka an maida mu baya, ƙasashen Afirka ana amfani da shugabanninmu domin ƙara mai da mu baya da kuma azabtar da mu kamar yadda ake mulkin mallaka. To muna fata Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana mafita, Allah ya shiga cikin lamarinmu a cikin wannan hali da ake ciki. Masu sauraro, da wannan dai za mu ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira, da huta lafiya.